Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4, arewa da ƙofar Kabuga. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da jashin ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Laraba 30 ga watan 5 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jauful Fara zama na 41, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 17 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Rakib, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina wa Zulur Hadarataini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
Lillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم وسلم، صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على أفضل مخلوقاتك سيدنا وسندنا محمد النبي الأمي وعلى آله ساداتنا المطهرين ومن والاهم وتبعهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, muna cikin dai karatu yayyo jama'a ƙarƙashin baitin nan wa kulluha ruttiba bitauqifi. A cikin wannan baiti, wannan rabin baiti a cikin muke, domin a ƙarƙashin tauƙifin nan maganar jamul Qur'an take, kuma ita ce ta zo da wannan faɗin wanda gashi har yanzu dai muna ciki. Muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana mafi kyan mafita, ya ba mu ikon riƙo da abin da yake shine daidai. Man ta'ammala an-naw'a at-tasi'a ashar fil bab alladhi atlaqa alayhi Suyudi isma adadu suwarihi wa ayatihi wa kalimatihi wa hurufihi yudriku bil badaha ma huwa ad-dafi'u al-haqiqi lahu ala tashaddudihi fi ja'al ash-shartayn as-sabiqayn at-tawaturi wa muwafaqati al-mushaf al-uthmani asasan la manasa minhu li thubuti al-ayati was-suwar fi adadi mutanazzalatil Qur'an al-Karim. Wato jama'a, abin da muka yi jiya karatu game da mas'alar tawatur da kuma muɗabaka ko muwafaka wadda Sheikh Suyudi rahimahullah ya yi zantuka a kai, wanda suka wajabta a tattauna su kan cewa dole a cikin tabbatar aya ko sura ta Alƙur'ani sai an sami sharaɗin da ake cewa da shi tawaturi. Baya ga tawaturi sai an sami dacensa da musafin Usman. To, wato na ba ta mahimmanci saboda tana da mahimmanci. Idan aka biyo a hankali za a fahimci cewa dafi'i kan tsanantawar al'imamu Suyuɗi kan waɗannan sharuɗa biyu, at-tawatur wa muwafaqatul musafil Usmani, wato yana da dalili mai ƙarfin gaske, sababi mai ƙarfin gaske. Wa zalika annahu zakara fi al-juz' al-awwal safa 204 ila 206 riwayatin mukhtalifa tufidu al-qat'a bi wujudi suratay al-hafdi wal khal'i fi mushafai wa fi mushaf Ubay ibn Ka'ab Radiyallahu anhu. Wato mas'alar surorin nan biyu da muka karanta jiya, suratul hafdi da suratul khal'i, a iya abin da na fahimta su suka kawo suka jawo tsanantawar Jalaluddin Suyuti akan mas'alar tawatur da muwafaqa. Wato a iya duk abin da zai auna game da waɗannan surori nam zai zama ba su kaɗai ba ne, amma a iya fahimtar da na yi wa abin su ne mafi girma, sababi mafi girma. Ba wata mafita da ya samu da za a iya kawar da waɗannan surori daga cikin lissafin surorin ƙur'ani sai ta kan wannan hanyar guda biyu, cewa lallai komai ingancin riwaya ba za ta zama ƙur'ani ba sai ta zama mutawatira. Komai ingancin riwaya ba za ta zama ƙur'ani ba sai ta dace da Musafa Usman. To wannan hikima ta Jalaluddin Suyuɗi ta warware masa matsalar da ya tsinci kansa kamar sauran malaman da suka gabace shi. Ga wanda ya duba littafan da aka rubuta a fannin zai ga wannan matsala ta zama musu ƙadangaren bakin tulu, tare da kuma insha Allahu kam tarakal awwal ailal akhir za a warware ta ba tare da an bi wannan rintsin da suka ba, kuma insha Allahu zai zama hanya mafi inganci. To jama'a, ina biyo muku da nan saboda sadda za a yi bayanin matsalar kowa ya fahimce ta sosai. Sheikh Suyuti rahimahullah ya auna, ya auna, ba wata mafita daga maganar surorin nan da suke cikin musafin Ubayyu ɗan Ka'ab illa waɗannan sharuɗa biyu da suka ƙirƙiri abaibaɗansu suka kuma dolata su. Wani abu da suke mancewa, shi ba a hukunta abu da sabiƙinsa, wato ninka da lahiƙinsa sai da sabiki. In ka hukunta musafin Ubayyu da wannan sharuɗa da aka ƙirƙire su a ƙarnin uku ma ƙarnin huɗu, a haƙiƙar magana ƙarnin huɗu aka ƙirƙire su, bayan musafin Ubayyu ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya shekara 400 da wani abu a duniya, to wannan sharɗi ba abin karɓa ba ne, saboda za ka hukunta shi da abin da ya girma. In dai sharaɗi ne wannan abu, to ya kamata ya zama kafin littafin, amma sai da ya samu ya karɓu ya sanu, ka zo kasa shi daga baya baya ba zani kenan, ka yi wa iska keji ta inda ta shiga ta nan za ta fice ta bakka kana ta hamma. To jama'a, gashi zan kawo mana yau a cikin wannan babi na jam'ul Qur'an mas'ala mai mafi wuya wannan da muke tauna, ita ce mafi wuyar masail, ko ku ta zama ta biyu. Akwai maganar harfiyatu kalamillah, ita ce as'abu mas'ala wadda za mu tauna a matsalar alƙur'ani da abin da ya shafi shi. Me nisbar zancen Allah da yare, harafi da sauti, kalmomi muhdasai da kowa da su yake magana, to shi ma magana yake kamar kowa, in ba kamar kowa yake ba yake kuma aka ce wannan zancensa ne. Matsalar ta fi kowace wuya, ita ma za mu yi ta. Ya aka yi ƙur'ani ya zama zancen Allah? Mun fara karanta zancen Allah, ban ma tabbatar cewa zancen ba ne. Akwai malaman da suka masa za a kawo zancensu cewa ƙur'ani ibara ce ba zancen Allah ba ne, yana bayani ne kan wata ma'ana da Allah yake son a sani. Shi ana tabirin cewa zancen Allah ba ana nufin haka Allah yake magana ko shi ya furta shi ko zancensa ne wannan ba.
Da hujjojinsu. Farkon faɗa sai ku ji kamar ɓatattu ne, ana fara jiro hujjojin sai kuma ga to kamar sun fi gaskiya kuma. Kamar ta masu tafsiri. Yanzu gari banza aka ce da mutum akwai malaman da suke sukan yin tafsiri, zai ga ɓatattu ne. Kuma aka shiga ana jin bayanan sai ga kamar sun fi gaskiya. Yanzu iya abin da dukkanmu muke kai, ko in ce mafi yawa wanda ba bahasi suka yi ba, Ƙur'ani babu wata magana, wannan izu 60 ɗin farko zuwa ƙarshe zancen Allah ne cikakke, babu wata mushkila. Saboda iya abin da malamai suka yadda ya fito kenan a sani. Wasu sun yi haka da hujjar cewa jin bayanin ka iya sa shakku, da ka kar a yi shi. To sai a ce da su, sadda mutum kuma ya samo bayanin, ko ya karanta da kunnan da idansa, ko ya ji a wani gun, ko makiya suka kawo hari da shi, ya za a yi? Shi ne abin da ake cewa barin ciki da guntun kashi. Ka ce ai shuru. To ɗayan biyu ne, ko dai da amsa bai kamata a shiru ba, ko ba amsa kenan abin ba daidai ba ne, bai dace a ɗora mutane kai ba. Ɗayan biyu ba na uku. In ba amsa to ba daidai ba ne, kuskure ne kuma ɗora mutane kai. Inda amsa kuskure ne a ɓoye ta. An fahimci wannan? To yanzu zan karanto mana irin riwayoyin da iya wanda Sheikh Suyuti ya kawo a littafansa biyu. Ba zan ƙara ta kowa ba, tare da akwai rututu, amma iya wanda ya kawo ɗin fiha kifaya. Wannan kuma in kuka saurare su yanzu zan karanto, to za ku yarda da ni cewa lallai me ake cewa biri ya kama da mutum. Sharuɗan can biyu da Sheikh Suyuti ya ƙarfafe su, mafita ya samu kansa daga nusus ɗin nan da a zahirin riwaya, a riwayance baka da ta yadda za ka soke su ko ka kore su. Ga su kamar haka. Ya kawo a cikin Al'itikan juz'i na 1, juz'i na 1, shafi na 204 zuwa shafi na 206, riwayoyi mabambanta wanda mafiya yawansu ingantattu ne, kuma suna tabbatar da cewa Alƙur'ani bai cika ba a zamanin ma'aiki sai da Allah ya saukar da sura guda biyu, da Suratul Hafdi da Suratul Khal'i. Wannan ba wanda ake cewa an sun wani abu mai yawa ya zabtari an rasa inda yake, banda wanda ba a tuna sunansu ba amma an tuna wasu ayoyi a ciki, kamar na Abu Musa al-Ash'ari. Yana tuna aya kaza a sura da yana daidaita tsayinta da Musabbihatu. Bai tuna sunan surar ba, amma ya kiyaye aya ɗaya a ciki, kuma ya kiyaye tsayinta. To banda wannan, banda waɗanda ake cewa tsayinsu ya kai kaza a zamanin Annabi, a yanzu wajen rubuta Ƙur'ani iya kaza aka gani, su ma banda su. Muna magana akan waɗanda ga su an san su da sunansu, an san su ayoyin da adadin ayoyin, amma babu su a ciki. Ga abin da Shehu Suyuɗi ya rawaito na riwayoyi daban-daban akan cewa akwai su. Kuma wallahu a'la wa alamu, sai dai zai zama da ƙyar ya zama ba haka ba. Shehu Suyuɗi ya fahimci maganan nan ba ta da wani amsa ta kamaimai, don haka kawai ya ƙirga gun sharuɗan can biyu. Da ya tashi kawo riwayoyin nan kamar da zan kawo, tunda ya iya gasu a littafai kuma akan fannin da yake rubutu, ya ɗebo su ya zuba, salamun ƙaulan ya wuce, ba ta aƙibi. Sai dai fa ya matsa, ya matsa kan fa duk abin da ka sani kuma ingancin riwaya sai ya zama mutawatiri, sai ya zama muwafiki da Musafu Usman. Ya matsa kan wannan dan ya samu kansa mafita daga wannan rantsi. Wasalam wa kitabihi, in ji mata. Allahumma amin. Ya jama'a, daga ciki ya kawo riwayar Abu Ubaid daga Ibn Sirina, wadda take tabbatar da samuwar Suratul Hafdi da Suratul Khal'i, A cikin musafin Ubay ibn Ka'ab ya kawo riwayar Ibn Abi Shayba wadda tana cikin juz'i na 2, shafi na 213 na Musannaf. Tana cikin Musannaf na Abdurrazzaq har yau. A cikin Musannaf na Abdurrazzaq za a same ta 4983 da 4984 biyu. Tana cikin Sunanu na Baihaqi wannan riwaya a raƙami na 3143, ta maimaitu 3144 daga Ubaid ibn Umair. Anna Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu qanata ba'da ruku'i. Riwaya ta ce Umar ibn al-Khattab, yadda Allah tabbata gare shi, yayi kunuti bayan daguwa daga ruku'u. Faqala, ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nusni alayka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka, inna 'adhabaka bil kuffari mulhiqun. Waɗannan su ne surori. Ta farko ita ce Suratul Khali, Allahumma inna nasta'inuka. Ta biyu ita ce Suratul Hafdi, Allahumma iyyaka na'budu. Waɗannan surori guda biyu. Ibn Jurayj ya ce hikimatul basmala, kamar da su yi kawo hikimar farawar Sina Umar da ya ce Bismillahir rahmanir rahim a farkon waccan sura, ya kuma maimaita ta a farkon wannan ta biyu, annahuma suratani fi sufi ba'd sahaba. Waɗannan addu'o'i biyu surori ne a cikin wasu littattafai, a ƙur'anan wasu daga sahabbai, a matsayin ƙur'ani suke, kuma surori ne masu zaman kansu da sunansu da adadin ayoyi. Ɗaya Suratul Khal'i, ɗaya Suratul Hafdi. Don haka sina Umar da zai fara Suratul Khal'i ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yana izar ƙur'ani ce, sura ce zai karanta. Da ya gama ta zai shiga Suratul Hafdi, ya kuma cewa Bismillahir rahmanir rahim. Tun maƙalar Suyudi, Sheikh Suyudi ya ce wa akhraja Muhammad ibn Nasr al-Marwazi fi kitab as-salah. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya fita cikin kitabus salah daga Ubay ibn Ka'ab annahu kana yaqnutu bis suratayn. Cewa Ubay ibn Ka'ab ya kasance yana kunuti da sura biyu, bis suratayn, da waɗannan surori. Kun ji, surori ne da lafazin riwaya. Fa zakarahuma, ya ambace su, wa annahu kana yaktubu ma fi mushafihi. Ubay ibn Ka'ab ya kasance yana rubuta waɗannan surori biyu a alƙur'aninsa. Sannan Suyuɗi ya kuma kawo riwaya Tabari cikin kitabun du'a'i daga Ibn Hubaira, daga Abdullahi ibn Zuraiz ko Ibn Zurair al-Gafiki, ƙala ya ce ƙala li Abdul Malik ibn Marwan, Abdul Maliki ibn Marwan ya ce min laqad alimtu ma hamalaka ala hubbi Abi Turab. Su dancan su dai kenan. Yake cewa da Ibn Hubairatal Gafiki, na san me yasa ka kake ƙaunar Abu Turab. Abu Turab, amin ya rabbi, alkunya ce ta Imamu na Ali alayhi salam. Annabi yana iya kira shi da wannan suna. To su kuma suka mai da shi izgilanci, saboda suna ga an ce Abu Turab kamar an haɗa shi da turbaya. Ba san dukkan albarka na cikin turbaya ba. Sai suka ɗauke shi a matsayin cin mutunci. Duk Banu Umayya haka suke kiransa Abu Turab. Je ce na san abin da yasa kake ƙaunar Abu Turab, illa annaka arabiyun jafin, Yace amma duk da haka kai mutumin ƙauye ne, balaraban ƙauye ne kai mai busasshiyar zuciya. In ji Abdul Malik ibn Marwan ya gaya wa Ibn Hubaira al-Gafiqi. Fa qultu, Ibn Hubaira ya ce sai na ce masa laqad jama'tul qur'ana, ka sani cewa haƙiƙa na haddace alƙur'ani min qabli an yajtami a abawaka, tun kan babanka a wuri babanka na haddace ƙur'ani. Walaƙad allamani minhu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kuma Ali ibn Abi Talib ya sanar da ni a alƙur'ani surataini, surori guda biyu, allamahuma iyahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya sanar da shi su, ma alimtahu ma anta wala abuka, la kai la babanka Marwanu dan haka mu ba ku san su ba. Albarkar zama da alini na san su, alaihi salam. Yace waɗanne ne waɗannan surori da ba mu san su ba alqur'ani? Yace Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshen suratul khal'i, sannan Allahumma iyyaka na'budu zuwa ƙarshen suratul hafdi. Ce masa to waɗannan su ne surori guda biyu da ba ku san su ba, la kai la babanka, amma Aliyu abin Abi Talib ya koya mun su alaihi salam. Wannan riwayar ta ma Suyudi ya kawo ta cikin Itiqan. Sannan har yau a Durrul Mansur, dama na ce iya littafansa biyu zan takaita, a juz'i na 6 shafi na 724 nan ma ya kawo su riwayoyin ƙari kan na Itiqan, yake cewa akhraja Muhammad ibn Nasrin an Yazid ibn Habibin qal, Muhammad ibn Nasr ya ruwaita cikin littafinsa Al-Masahif daga ko Fadail Qur'an daga Yazid ibn Habib qala, Yazid dan Habib ya ce ba'asa Abdul Aziz ibn Marwan ila Abdullah ibn Razin Al-Gafiqi. A can Abdullah ibn Zurair, a nan Abdullah ibn Razin. To amma mutum ɗaya ne, ita Razin ɗin nan tasifi ne, Zurair ɗin can ita ce daidai. Faƙala lahu, sai Abdul Malik ko Abdul Aziz ibn Marwan, wanda shi ma tashifi ne a nan, waccan riwa ta ce Abdul Malik ita ce daidai. Wallahi inni la'araka jafiyan. Abdul Malik ya ce da Gafiki, wallahi ina ganin ka mutum mai busasshiyar zuciya, ma araka ta qara'ul Qur'an, kai ina jin ko karatun Qur'ani baka iya ba. Ƙala sai ya ce bala wallahi inni la'aqra'ul Qur'an, ya ce tabbas na mai rantsuwa da Allah na iya Qur'ani. La aqra'ul Qur'an nan na iya Qur'ani. Wa aqra'u minhu ma la taqra'u bihi, kai a Qur'anin ma na san abin da kai baka sani ba, Qur'anin baka karantawa. Qala lahu Abdul Aziz, a haƙiƙa Abdul Malik ne. Abdul Aziz ya ce wa mallazi la aqra'u bi min al-Qur'an, wani abu ne wanda al-Qur'ani bana karantawa? Qala ya ce al-qunut, shine suratayil hafdi wal khal'i. Haddathani Ali bin Abi Talib annahu min al-Qur'ani, summa qala aidan, sannan ya karanta su, ya ce Ali bin Abi Talib ya sanar da ni su kuma ya gaya mun cewa suna cikin Alqur'ani, amma kai na san baka ma san su ba. Wato ma'ana sun yi sammakon bata, na cikin abubuwan da suke sammakon bata, tun daga shi tun a wancan lokacin wannan sahabin Sayyidi Ali yake gorantawa Abdul Malik ibn Marwan cewa baka san suratul Hafdi ba, baka san suratul Khal'i ba. Suyudi ya ce wa akhraja Muhammad ibn Nasr an Ata ibn Sa'ib. Muhammad ibn Nasr har yau ya ruwaito daga Da'u ibn Sa'ib qal, Ata'u ya ce kana Abu Abdurrahmani yuqri'una, Abu Abdurrahman ya kasance yana biya mana Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshen sura.
Allahumma inna na'buduka wa laka nusalli wa nasjudu zuwa ƙarshen sura. Wasu amma Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce, a nan ba za ka ce ya riya ba, ka ce ya ce. Yana daga abin da istilahi ne na magana ta yanayi ko lokaci ko ta al'ummar da suka rayu a wani ƙarni. Za'ama ba ta da ma'anar riyawa na shakku a waɗancan zamanin, tun a zamanin sahabbai hatta bi'ai suna amfani da kalmar za'ama a ma'anar ƙulta. Daga nan ne wasu daga malaman Shi'a suka kuskurewa Nana Aisha fahimta. Ta ce da ma'aiki anta lazi tazumu annaka rasulullah, akan matsalar ta haɗa ta da shi. Sai suka ce ta ce kai ne kake riya kai annabin Allah ne. To ai da yadda Shi'a suka ɗauka haka take nufi, ai daga ranar aurenta ya mutu da annabi don ta musu annabcinta, ko ba aure tsakanin musulmi da kafiri. Ci gaba da ita zama da ita zai zama aibi ne ga ma'aiki ba gare ta ba. Da haka dole a dinga bin abu da dukka. Tazumun nan ta ƙulu ne, ba riyawa ba, ma'anar tadda'i ba ne, ma'anar ta ƙulu kamar yadda yake a nan ya zu'umu kaza, ai malaminsa yake hakaitarwa kuma yana karanta ta a matsayin ya yadda, ba yana nufin iddi'ai ba ne, yana nufin ya zu'umu ai ya ƙulu. A fahimci wannan? Saboda haka amin ya rabbi. Saboda haka ya ce kana yuqri'um, yana gaya mana cewa Abu Abdurrahman yana gaya mana cewa Abdullahi bin Mas'ud shine ke biya musu wannan surori. Wa yaz'umu, shi kuma Abdurrahman ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yuqri'uhum iyyaha, shi ma na ce musu annabi ne yake biya musu waɗannan surori. Har yau Suyuɗi bai tsaya ba, ya ci gaba da kawo riwayoyi kan suratul Hafdi da suratul Khal'i, riwaya daga Muhammad ibn Nasrin ta kan Sufyan ibn Uyaynata. Qal Sufyan ya ce kanu yastahibbuna an yaj'alu fi qunutil witri, sahabbai suna son idan za su yi alƙunuti na wutiri, alƙunuti na wutiri hataini surataini, in sun gama nafila sun zo wutiri, da wannan surorin suke rufe wutiri, ita ce suratul Hafdi da suratul Khali'i. Sannan ya kuma karewa daga Muhammad ibn Nasrin daga Ibrahim shine Nakha'i, qal ya ce yuqra'u fil witri suratayn, yana daga sunna a karanta sura biyu a wutiri. Fa zakarahuma, ya kawo su suratul Hafdi da suratul Khali'i. Yana daga sunna karanta su a wutiri. Ka karanta Fatiha maimakon kai karanta wata daga surori, karanta Allahumma inna na'buduka, Allahumma inna nasta'inuka, suratul Hafdi da suratul Khali'i. Abu ne abun so, mustahabbi ne, hadisi kuma sahihi ne. To in ba dan Qur'ani ba ne su ya za a yi sallah da su? Wannan fa ba ni nake kawo ba, Jalaluddin ne. Ina kawo muku dalilin da yasa ya zuba sharuɗa ya kafi kai. Amma da yake akwai ƙwarewa, bai yadda ya haɗa rigimar guɗaya ba, sai kai wancan sharuɗan wani babi ya tafi can wani waje kai wannan bayanan, ni na ɗauko na haɗa. Na ce to ga abin da ya sa ka ƙarfafa wancan sharuɗin ka zafafa shi. A iya fahimta ta, wallahu a'la wa a'lamu. Ya Allah, Allahumma amin. Ana ji na, wato shi tari zai wuya wannan tari in dai ba rubutu na gama ba in dina rubutu ba zai yi ba AC ba. Kun kyauta da kuka samun AC, duk da ta samun mura, amma kuma ta kyauta domin wata illa sai rubutun nan wani lokacin ana fashi ne yadda gari yake tartarari. Idan na fito binciken littafi kan koyama dan akurkin da aka sa esin, na jike sharkaf da gudu nake koma in ji zan kyafe, ina tiltil ina rubutu, in ce ba zan kashe ke ba, haka za a yi.
Ina tarin ina rubutun, domin babu tarin rubutun ba zai yi ba. Allahumma amin. Kuma Allah dai sa bayan mun gama karatun nan mutane su yi hikimar su amsa abin da na neman nan na a bari in ci gaba da rubutun nan. Domin me? A hakan nan saboda wanke ba su nake karatu rubutun. Yanzu abin da zan rubuta gobe a yau nake fitar da shi da dare. To sai in ga matsala ga ta na ga al'amura ƙarƙashinta da ta suna buƙatar tsifa, amma ba lokaci, sai in haƙura a wuce. To amma da ba a haɗa tafiyar da aikin ba, a wani lokaci daban nake rubutun, ai za a samu a cikin muƙaddimar na al'amura da za su zama muhimmai ba ƙanƙana ba. Don na bar abubuwan da na ga barin nasu ya zama dole saboda ba lokaci. Saɓanin da a ce ba a haɗa karatun da bahasin lokaci ɗaya, ka yi bahasi da daddare, ka yi rubutu da rana, ka karanta shi da daddare, gobe kai samu. Aikin jani. To da haka maganin abin yadda za a fi cin ribar wannan aikin da kuka matsa min, sai na yi, sai na yi da nufin Allah kuka matsa, kuma gashi anai, kuma na fahimci alheri ne a ƙarƙashin abun ba ƙarami ba, daidai da irin abun da Allah ke tunkuɗo min nake gani, da na fahimci haƙiƙatan Allah yana son a yi magana kansu. Ubangiji yana son a sa biro takarda a zuzzunguro waɗannan abubuwa a gyara musu zama. Irin yadda alhamdulillah da cizgunawar masu matsawa da masu matsa lamba yau alhamdulillah suka kai mu, suka tura mu kan turba akan maganar haƙƙin 'ya'yan ma'aiki. Aka fara fito da irin abubuwan da ya kamata al'umma su sani game da su. Kuma gashi yanzu alƙur'ani shi ma an zo gun. Duk da shi abin takaicin ban ji ana tanka ba, ni ko ba na son in ji shiru. Shirin nan ba na jin daɗi. Kuma ku tara mun, ku tara ko a kuttu aka yi tari kan wannan karatuttukan da nake, ku sa maza na'ura ku ɗauko ku kawo mu. Ko a kuttu kuka fahimci mutum ba kaki yake ba, wannan magana yake tauna, ku yi dabara ku jefa na'ura cikin kuttun ku ɗauko mun me ke cewa. Saboda idza arada Allahu nashra fadilatin uwiyat ataha laha lisana hasudi. Harshen mahassadi shine mabudin taskar Allah. Da harshen mahassada Allah ke kwance salkar da take taska. In ba sa wannan tsitsi din, ba za abubuwan ba za su faɗaɗa, hasken ya yaɗu, kuma a daɗa tono ilman. Jazakallahu khairan. Ilmai su daɗa fitowa ba. Laula ishti'alun nari fi ma jawarat ma fa hadiban arfu nashrul udi. Dan haka da uhum liyatakallamu fa inna fi kalamihim manafi'. Da'ul aqlama taktubu ma tasha'u wala ta'isu fa inna lana dawa'u. Haka mai baiti ya ce, amma ni zan ƙara mai in ce kuma da'ul afwaha tandiqu ma tasha'u wala ta'isu fa inna lana dawa'u. In dai cuta da magani ai ba a tsoranta. Cutar da ake tsoro mara magani, ko wadda ba a san yadda za a yi maganin ba, ko da maganin, amma ya zama ga magani kuma an san ya za a yi maganin, to mara ba. Ya jama'a, eh, na'am, to Allah ya sa, Allah ya sa saboda ma'aiki mai karɓar musulunci. To ta ce ashhadu, an ce akwai mai karɓar musulunci a gurin mata, ta ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu Anna Muhammadan Rasulullah. Khalas. Sai ai mata karashin bayanai, mun kuma mu ci gaba da muqaddimar Jawful Fara. Amin. Suyudi ya ci gaba da kawo riwaya daga Muhammad ibn Nasirin hayyo daga Khasif qala, ya ce sa'altu Ata ibn Abi Rabahin, na tambayi Ata ibn Abi Rabah, ayyu shay'in aqulu fil qunut, me zan faɗa a kunuti? Qala, sai Ada'u ya ce hataini surataini allataini fi qira'ati Ubayyin, waɗannan surori guda biyu wanda suke cikin ƙira'ar Ubayyu ɗan Ka'abu. Kenan yana tabbatar da cewa surori ne Ata'u ibn Abi Rabahin, yana kuma tabbatar da cewa suna cikin mushafin Ubayyu ibn Ka'ab. Abu biyu ne nan a magana ɗaya. Da farko, tabbatar su surori. Na biyu, tabbatar su cikin mushafin Ubayyu ibn Ka'ab. Wannan ita ce riwayar Khasif daga Ata'u ibn Abi Rabah. Sai hadisin Hassan al-Basri. Qala Hassan al-Basri ya ce nabdau fil qunuti bis suratayn, in za mu karanta kunuti muna farawa da surori biyu, sai ambace su. Summa nad'u al kuffari, bayan nan kuma muke addu'a kan kafirai wanda suka zalunce mu. Kun ga shi ma Hassan al-Basri yana ce musu ne surori. Anan Suyudi yake faɗa fi bidayati ma adalaka alaihi, farkon babin da yake yayi wannan jazakallahu khairan maganganu a ciki, wanda ya kira shi da sunan ma warada fi suratul khal'i wal hafdi, sunan fasalin kenan, abin da ya zo na riwaya akan surori biyu, khal'u da hafdu, cikin ad-durrul Mansur. Ad-durru al-mansur. Qala ibn Durais, sai ya ce ibn Durais ya faɗa cikin fada'ilul Qur'ani nasa, akhbarana Musa ibn Isma'il anba'ana Hammad qala qara'na fi mushaf Ubay ibn Ka'b. Hammadu ya ce mun karanta cikin mushafin Ubay ibn Ka'b, na daga cikin surorin da ya tabbatar, sai karanta suratul hafdi da suratul khal'i. Ya ci gaba da cewa wa akhraj ibn Durais an Abdullah ibn Abdurrahman an abihi qal, sai ya ce ibn Durais ya rawaito daga Abdullah ibn Abdurrahman daga babansa, ya ce fi mushafi Ibn Abbas, ya zo a mushafin Abdullah ibn Abbas qira'atu Ubayyin wa Abi Musa, ƙira'ar Ubayyu da ƙira'ar Abu Musa a cikin mushaf na Abdullahi ibn Abbas. Kun ga uku kenan. Na'am.
Za su karɓi musulunci.
To, masu karɓar musulunci wanne ne a ciki?
Na'am, su huɗu ne.
Su huɗu duka?
Ɗayan kuma da matarsa, shi wannan ƙofa ne ma.
To.
Da ya ji ɗan uwansa zai taho nan ya karɓa. Ya ce to da haka shi yanzu nan ya zuwa.
Na'am. Masha Allah. Ya zo ya karɓi, su karɓi musulunci. Jama'a, ga mutum huɗu sun zo za su karɓi musulunci. Ɗaya a cikinsu ya zo da mai ɗakinsa. To da haka gaba ɗayansu su yi niyyar da ‘ya'yansu su yi niyya ta shiga musulunci. Zan laƙana musu kalma. Su ce, ku ce ashhadu, bismillah, ku ce ashhadu, ba sai sun tashi ba, ko a zaune sai su karɓa. Su faɗa, sun faɗa Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sai a ci gaba da musu bayani a hankali su san addini da bayanan abin da yake kansu na addini da shari'ar Allah. Allah ya karɓa musu, ya karɓa mana baki ɗaya. Sunaye ya ita ma ya kamata ta sa mata suna. Ita Abdul Kabir, masha Allah, Al-Kabir Al-Muta'al, da kyau. Na'am, to sunanka Abdul Kabir daga yau.
Muhammad, masha Allah. To daga yau sunanka Muhammad. Muhammadul Amin, masha Allah. Ni'mal asma, madalla da sunaye. To Jibril shi kuma ƙaramin, masha Allah, masha Allah. Allah ta'ala ka mana albarka, albarkar masu wannan sunaye su ma ita macen kuma fa Zainab, masha Allah. To alhamdulillah. Ya Allah ka riƙa, ya Allah ka yi musu albarka a cikin wannan addini da suka shigo, kai mana baki ɗaya, ka sa da mu da su ya zama dalilin tsiranmu a duniya da rabautanmu a lahira, saboda girman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. To kun ji abin da wannan riwaya take faɗa, yake cewa ya karanta mana a cikin musafin Ubayyu fa zakarahu ma ya ambace su. A wannan riwayar kuma Ibn Abbas a musafinsa ya ciro ƙira'ar Ubay bin Ka'ab da ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud a musafin Abdullahi bin Abbas. To a ciki kuma a wannan musafin Abdullahi bin Abbas daga waɗannan sahabbai biyu duka ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshe, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inna na'buduka zuwa ƙarshe. Shi ma wannan Ibn Durais da isnadi kyakkyawa ya tabbatar da shi a musafin Abdullahi ibn Abbas. Duka wannan kuma su yi yake kawa. Sannan ya ce wa fi mushafi Hujur ibn Adi al-Kindi, ya zo a mushaf na ash-shahid Sayyidina Hujur, shi ma a musafinsa Allahumma inna nasta'inuka da Allahumma inna na'buduka zuwa ƙarshen surori guda biyu. Wa kharaja Abu Hasan al-Qattan, Suyudi ya ce Abu Hasan al-Qattan ya fitar cikin al-Mudawwalat littafin sani an aba nabni Abi Iyash, daga aban dan Abi Iyash kala ya ce sa'altu Anas ibn Malik anil kalami fil qunut, na tambayi Anas ibn Malik akan al-qunuti, fa qala ya ce Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshen surori guda biyu. Sun maƙala Anas, sannan Anas ibn Malik ya ce wallahi in unzilata illa minas sama, wallahi ba daga ko ina aka saukar da su ba sai daga sama, wallahi daga sama aka saukar da su, saukakku ne daga sama. Kenan ayoyi ne a surori ne na Alƙur'ani. Da rantsuwa Anas ibn Malik yake gaya wa Aban ibn Abi Iyash. Suyudi ya ce Muhammad ibn Nasr ya ruwaito, Tahawi ya ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa Ibn Umar ko Umar ibn Khattab radiyallahu anhu kana yaqnutu bi suratayn, ya kasance shi ma yana kunuti da waɗannan surori guda biyu, da lafazin surori. Sai karanta su Allahumma iyyaka na'budu zuwa ƙarshe, fara da hafdu sannan khal'u. Sannan kuma cewa Muhammad ibn Nasr ya rawaita daga Abdurrahman ibn Abi Abza qala ya ce kanata Umarun radiyallahu anhu bis suratayn. Abdurrahman ibn Abi Abza shi ma ya ce tabbas Umar yana yin kunuti da sura guda biyu, khal'u da hafdu, shi ma yana tabbatar da cewa sura ne. Abdurrahman ibn Abi Abza yana tabbatar da cewa surori ne, kuma sai na Umar na karanta su, dama shi ba karanta su da bismillah, domin shi ma agunsa surori ne. Suyudi ya ce Ibnu Abi Shaiba ya ruwaita daga Abdul Malik ibn Suwaid al-Kahili anna liyan qanata fil fajri bi hataini suratayn. Abdul Malik al-Kahili ya ce daga waɗanda suke karanta surorin nan hafdu da khal'u, imamul a'immati maulal muminin sayyidi wa sanadi Ali ibn Abi Talib sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ala abawaihi, yana karanta waɗannan surori guda biyu A alfijir, a sallah asuba. To mahallin shadi biyu ne, karanta su a sallah da kuma kiransu surori ta wata hanyar daban. Ya kuma ruwaitowa har yau shiwa Jalaluddin Suyuti daga Ibn Abi Shayba da Muhammad ibn Nasr cewa Maimun ibn Mihran yana cikin manyan tabi'ai. Ƙala ya ce fi qira'ati Ubay ibn Ka'ab, a cikin ƙirar Ubay ɗan Ka'ab akwai Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshen surori. A cikin ƙirar Ubayyu akwai su. Ya kuma ruwaita daga Muhammad ibn Nasr shiwa Jalaluddin Suyuti takan Muhammad ibn Ishaq ibn Rahawaihi qala ya ce qara'tu fi mushafi Ubay ibn Ka'ab. Ku ji da kyau, Muhammad ibn Ishaq ibn Rahawayh ya ce na karanta da ido na cikin mushaf na Ibn Ka'ab bil kitabil awwal al atiq, a farkon littafin nasa tsohon kenan, akwai nusar da aka ƙofa aka cire. Yace a tsohon Bismillahir rahmanir rahim, ya ce ga yadda na gan shi, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshen sura. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshen sura. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu zuwa ƙarshen sura. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma la tanzi'u ma tu'ti wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd, subhanaka wa ghufranaka wa hananaika ilahul haqq ko ilahil haqq. Wannan kuma ta sura ce da gashi an rubuta ta a musafin ba sunan surar, kuma ita duk a bayanin ma ba wanda ya faɗi ta. Gashi kuma wannan riwayar shi a Ibn Ishaq ce da idan sai karanta a tsohon kofi na musafin Ubay ibn Ka'ab, ga yadda ya jero su zuwa ƙarshe, bayan Ikhlas, Falaki, Nasi, Khal'i, Hafdi, sai kuma wannan la yanfa'u zal jadd minkal jadd, ita ma sura ce a cikin musafin a ƙarshe. Haza wa akhiru mushafi Ubay ibn kace wannan shine ƙarshen musafinsa al-atiq tsohon. Wannan na maimaita ta dan wani tana nuna akwai wasu masahifin daga baya da aka cire, amma yana cewa tsohon. A nan ne Suyuɗi ke faɗa cikin al-Itiqan, duk wannan maganganun Suyuɗi ne ya kawo su. Juz'i na 1 shafi na 206 ya ce Baihaqi a cikin Kitabul Marasili ya kawo daga Khalid dan Abi Imran anna Jibrila alaihi salamu nazala bizalika, Jibril ne saukarwa da annabi waɗannan surori alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi salati, yana cikin sallah aka saukan masa da su, ma'a qaulihi, tare da faɗin Allah laysa laka min al-amri shay'un ko shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Tare suka sauka da suratul Hafdi da suratul Khal'i da wannan aya. Annabi na cikin sallah Jibrilu alaihi salam ya saukan masa da su, in ji bai haƙi cikin Marasil kamar da su ya kawo. Ya ci gaba da kawo riwayoyi Suyuɗi ya ce wa akhraja Tabarani an Abi an Ubayyin, Tabarani ya roto an Abi Ishaq, afwan, daga Abu Ishaq qala ya ce ammana Umayyatu ibnu Abdullahi bi Khurasan. Umayyatu dan Abdullah sahabi ne, ya ja musalla a Khurasan, ya mana sallah yana limami, muna mamu, faqara a sai karanta bihataini suratai, waɗannan surori guda biyu, shi bai ma haɗa da wata sura daban ba, ba a kunuti ya karanta ba, a sallah. A sallah Umayyatu dan Abdullahi ya karanta suratul Khal'i a surar aya a raka'a farko, suratul Hafdi a raka'a ta biyu, Ya idar da sallah ya sallama. Ya ce ina cikin wanda suka halarci wannan sallah a bayansa a Khurasan. To jama'a, wannan riwayoyi ne da al-Imam Suyuti ya kawo a cikin littafansa biyu, Ad-Durr al-Mansur da kuma Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an. Bi mujibi ma ahata bi hadhihi ar-riwayat min as-sihha, saboda irin ingancin da mafi yawan jullu hadhihi riwayat, mafi yawan su sayyai ne, kaɗan ne raunana. Tajannaba Suyuti al-hadisa alaihima aw at-ta'liq ala amri hatayn suratayn. Wannan a fahimta ta shi yasa bai da tauna mas'alar ba, dan ga dukkan alamu ya fahimci a cikin tauna akwai matsala ga haƙora. Suratul Khal'i da Suratul Hafdi. Wa asara fi ma yabdu an yalja'a ila ta'zizi mabda'i muwafaqati al-mushaf al-uthmani. Yaga mafi kyau kawai ya je can ya aje wani babu ya ce duk wani abu da babu a Mushaf Usman ba Qur'ani ba ne. Dan ya san da hadari shi ya dubi waɗannan riwayoyi sannan ya musa waɗannan surori. Sai yayi wa kansa kiyamul laili bitar aradi da ka ba irin yadda o'o yake. Sai tafi can wani waje ya kuma raba tsakaninsu da nisa yadda wannan sharaɗin nasa ba zai jiwo ƙanshin surorin ba. Tunda da shi dai ga abin da yake hannunsa, yake hannun kuma duk sauran musulmi. Kuma bisa ittifaƙin malamai cikakke ne. Saka sai ya ce to yana daga sharaɗin abu ya zama ƙur'ani dole ya zama wannan abu yana cikin Musafi Usman, dole ya zama wannan abu ya zama mutawatiri. Kun ga ai a hikimance ya cire su daga ƙur'ani, da ba mutawatirai ba ne a yau, shi kuma da mutanen yau ke magana. Haka ne? Akwai da yawan da yau suka taɓa jin ko fara karatun nan a jawabul bara suka ji akwai Suratul Hafdi, akwai Suratul Khal'i. To kun ga ba mutawatiri ba ne kenan. To kun ga ya cire shi ta nan. Sai ce sai ya zo Musafi Usman kuma babu a Musafi Usman na ma ya kuma cire su. Amma ƙararra bai fito ya ce da su yake ba, saboda yana tsoron abin da ka iya jewa ya zo sakamakon yadda isnadi ya nuna ingancin magana. Sai nuna abin da ake cewa yadda Hariri yake faɗa, innani radin bi an ahmila al-hawa wa akhlusa minhu la alayya wa laliya. Bai kutsa kansa cikin rintsi ba kuma bai jawo kansa surutu ba. Ya kai surori can ya zuba riwayoyi tsakanin surori da bai karatu, bai ce ƙala ba. Ya tafi hukuncin da zai cire su ya kai wani gucan. Ai kun ga haka ya fi hikima akan masu tara aradi da kan nan. A ce annabi ya ce su lankwasa ce ba haka ake nufi ba. To ya burge ni a nan rahimahullah da bai tara aradi da kayi wannan abin a nan bai yi ba. Anan dai game da wannan surori bai yi ba, sai dai akan wancan aya da masu ayoyin. Wataƙila hujjarsa wannan rashin ganin su rubuce a musafin ɗaya daga cikin sahabbai. Amma wannan da ya ga irin riwayoyin da suka tabbata akwai su, to ya zama na yau kansa wannan kiyamun laili wanda irin haka yana da kyau. Daga irin yadda malamai suke ɗaukan cewa yi wa nassi kama karya a gunsu halal ne, saboda da su da nassi abokan wasa ne. To wannan irin su ake cewa mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Irin wannan malamai Allah yana cewa zai azabta su kafin ya azabta mushrikai. To shi al-Imam Suyuti a iya fahimta ta hikimar da yake nan game da waɗannan surori guda biyu, ya koma ya azzaza mabda'in muwafaqar Musafil Usmani da azzaza mabda'in tawatur dan ya cire su ta hikima. Wala ara anna hadha al-amala kafin li hal al-gumud alladhi haymana ala al-mas'alati hadhihi al-mas'alati al-hamma. Sai dai ban ganin wannan kuma dabarar ta Imam Suyuti za ta warware matsalar. Ba na ganin na yayi dabara wadda shi ya gashi za mu shekara kusan 600 lafiya lau, ciki lafiya baka lafiya.
Ban taɓa samun dai malamin da ya taƙibin matsalolin nan kafin ni yanzu da nake ba, saboda wataƙila ko kaucewa kamar sai magana su tauna ta. Wannan ilimi ba haka yake ba. Al'imamu Shehu Abdullahi Wazirin wani wanda nake sharhantar maganarsa da wannan dogon sharhi a Hisnul Rasin, shimfiɗar da yake nan, ya ce zan taɓa ƙamus, zan taɓa Lamiyatul Af'ali, zan zunguri Buhur Kabiru da Sagiru, inda suka rage zan ƙara, inda suka wuce gona da iri zan daidaita musu. Ya ce amma kar a ce isa ne ba komai ne ni ba, sai dai la yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun walau min jahili. Walam urid isha'atal mafakhiri ala adibin sayyidil akabiri, lakinnahu bayanu qawli sha'iri kam taraka al-awwalu ay lil akhir. To haka ka'ida take. Na farko ya bari dan na baya ba laifi ba ne. Muhimmi dai ya zama abin da kake faɗa da a samu abu biyu. Na ɗaya ikhlasi, na biyu ta hakiki. Ba abin da na rubuta a nan sai da na kai na komo, na kai mari, na kai gwauro, na duba, na kuma mutsike ido, na murje shi, na kuma duba, na kuma duba duk mazannu da zan iya samun wani abu da ka iya cika min wani abu da ya tawaye a nan ya zama ban gane nasukan nan ba. Na duba na ga abin da na fahimtar nan shine ba wani ƙari. Kuma yadda na faɗa tun ranar farko, ƙofa na buɗe ga malamin duk da yake da wani abu na ciko a kai. To ina farin ciki, ina murna, bisa sharaɗin a biyo ta inda na bi. Ka a min ƙarya, ka a sauya min magana, ka a min sharri. Wanda abin takaici wasu da ake cewa malama a yau ba malamai ba ne, gwanaye ne kai gun ƙarya da ƙage da sharri. Kuma wannan abun jahilai suna ta ilimi ne, saboda watakila in za su yi ƙarya suna larabci. To tunda sun yi larabci haka ilimi ce. Ko ƙarya ce inda an ji kayi larabci zan da za ka yi, ai a dole malamin ya karantu, bayan kuma ƙaryar yake ta yi. To ba da irin wannan ba, in kuma da irin wannan ɗin suka za su yi, ita ma ina maraba. To yau aka fara ruwa ƙasa na tsotse shi, in za ta girgiza ni da na kawo yau. To ba yi ba abin da jiya ta balle yau. Gaskiya ita take ɗorewa. Duk gayyar ƙarya in aka yi haƙuri za ta fashe. Duk raunin gaskiya in aka yi haƙuri za ta ɓulla. Gaskiya ba? Inna jundallah humul ghalibun, inna jundana lahumul ghalibun, wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. An gama. Subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sadaqallahu alazim. Saboda haka wanda ya imani da irin waɗannan ayoyi ai baya takawa yana makyarkyata, da ƙarfi yake aje ƙafa. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu wa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Ta ya za mu ji tsoro ga hasbunallahu annabi? Muna hasbunallahu mu ji tsoron wani ba Allah ba? To ba mu yadda da abin da ya faɗa ba. Bi fadlin min Allah lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah wanqalabu bi ni'matin wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah Allah zu fadlin azim. Sai dan ba da ikhlasi muke banda alhamdulillah iyayenmu Allah kai ne shaida muna bakin ƙoƙari ya zama danka muke. Allah ka yadda danka muke, ka karɓi abin da muke. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ka karɓa mana. To ya jama'a, gurguje saboda lokaci, wannan ta fidda al'imamu Suyuɗi, amma ba ta warware matsala ba. Wannan hikima ta sa ta yi kyau, ta nuna kuma taka tsantsan, ta nuna alhamdulillah, Allahumma amin. Uslubinsa ba irin nasu shehun kundin bala ba ne mai tar'ara da daka. Al'imamu Suyuɗi ya yi taka tsantsan ta yadda ya fidda kansa la alayya wa laliya. To amma matsala na nan saboda abu biyu. Abu na ɗaya, hazani sharɗani, wani sharuɗa biyu da ya faɗi su a can farko shine muwafaqa, tawatur, ala haddi zati ma yahtajani ila manza'in yastamiddani minhu salahiyatan taj'aluhuma ahlan lil-luju'i ilayhima wa illan hadamata. Su kansu sharuɗan ai sai an nemi turken da za a kafa su sannan su tsaya, sannan su ba da inuwar da za a fake ƙarƙashinta. Kenan yanzu ana neman a faɗi dalili kan kafa su ya ba su salahiyar da za su ba da kariyar da ake nema. Sai da tawaturi, ina hujja cewa ba za a karɓa aya ba sai da tawaturi? Wa ya faɗa? Allah ne? Ina ayar? Annabi ne? Ina hadisin? In babu, kun ga magana ta zama ba asali. Sai ta dace da musafin Usman. Na'am, mun ji magana, amma muna buƙatar manza'i, ina aka samu ta cewa duk abin da babu a musafin Usman Ibn Affan ba Qur'ani ba ne? Allah ne ya faɗa ka? Ina ayar? Manzo Allah ne ya faɗa? Ina hadisin? Kun ga matsala ta farko, sai ibe bijira ga wannan ba wajen lalubo wa wannan sharuɗan gindi daga nassi ba wannan. Kuma wannan ƙofa lallai dole tana buɗe, sai an samu gwanin da zai iya kulle ta. Abu na biyu da zai hana wannan dabara tasiri, ala fardu sihhati sharɗi tawatur, muƙaddara cewa da ya ce sai mutawatiri za a karɓa, muƙaddara inganta, takunu hatani suratani alhafdu wal khal'u sabitataini min duni manasin. Su wannan surori zai zama sun tsallake wannan tarkon cewa tawaturi ba zai hana karɓo su ba a cikin Qur'ani, tawaturin, domin li'annana idan nazarna ila ma ja'a dhikruhum, ila man ja'a dhikruhum min akabir sahabati alladhina aqarru bi qur'aniyatihima nara fihim. In muka duba riwayoyin nan, iya wannan na al-Imam Suyuti, na ga muku ba du ya kawo ba, kyaliya na iya haka, iya wanda Imam Suyuti ya kawo, za mu ga runduna layi guda jereran sahabbai da suka yadda suratul khal'i alqur'ani take, suratul hafdi alqur'ani take, ta sabita ce. Ciki ya kawo al-Imam Amirul Mu'minin wa maulahum turran ba da Rasulullah Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an abihi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Na uku, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Na huɗu, Sayyidina Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Na biyar, Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Na shida, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Na bakwai, Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Na takwas, Sayyidina Hujr ibn Adiy al-Kindi radiyallahu anhu. Na tara, Umayyah ibn Abdullah ibn Khalid radiyallahu ta'ala anhu. Wannan duk sahabbai ne. Sahabi tara suna cewa Qur'ani ce, Qur'ani ce. Wannan tawatiri ake nema fiye da wannan. Sahabi tara. Tabi'ai kuma ga sunan, su ma manyan tabi'ai suka dan karɓa gun sabban, irin su Abdullahi bin Zurair al-Gafiqi, irin su Hasan al-Basri, Abanu bin Abi Iyash, Abdurrahman bin Abi Abza, Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdul Malik ibn Suwaid al-Kahili, Maimun ibn Mihran, Khalid ibn Imran. Can na wuce guda ɗaya da ba mu sa shi ba, ya kamata a ce na gan shi a nan, ya kamata a ce mun riskar da shi, na shigar da shi daga baya.
Akwai tabi'i ɗaya da ban sa ba annan, amma a yanzu iya nan kawai mun samu bakwai, ga sahabbai tara. Daga atba'ut tabi'ina ga Sufyan bin Uyayna, ga Ibrahimun Nakhai. A iya abin da shi Suyuti ya kawo, mun haɗa jumla ma ga jumlar mu'tabarin malami tsakanin sahabi da tabi'i da tabi'ut tabi'ina 20. Dukkansu suna cewa surori ne a Alƙur'ani, wasu ma suna sallah da su a kunuti, wasu suna ma sallah da su a bayan farilla, bayan karatun Fatiha. Wasu suna rantsuwa in unzilata illa minas sama'i, wasu na rantsuwa Jibril ne ya sauko da su, wasu na rantsuwa yana sallah suka sauka tare da aya kaza, dukka da sigar jazmi, ba mai shakka a ciki, da sigar tamrizi. To in da tawaturi za a yi, ba ga tawaturin mu da kansa ya kawo, me ake nema bayan wannan? Fa'ula 20 nafsan mimman yu'taddu bihim, dukkan su mu'tabarai, i'tarafu jami'an bi qur'aniyati as-suratayn al-mutaqaddimatayn, dukan su sun yadda waɗannan surori biyu da suka gabata alqur'ani ne. Fi hina nara anna jull al-ayati allati ja'a biha sahabatu inda jam'il qur'an lam yashhad alaiha illa shahidani faqat, yayin da shi ya kawo da yawa a littafinsa ayoyi da yawa na alqur'ani da shaidu mutum biyu aka karɓe su, shaida biyu. Ga ita wannan ta samu shaida tara a sahabbai kawai, shaida biyu biyu. Laqad ja'akum ma mutum ɗaya ne kawo ta aka karɓa, ita kuma wannan ta samu shaida tara. To wacce tafi inganci inda yawan masu shaida ne? To wacce tafi inganci? Wa haza fi adil khalifatu lawa, shi ma masu shaida bibin fa zamanin Halifa Abubakar ne radiyallahu anhu fa. Amma a adin Musafi Usmana, lokacin jam'in al-Musaful Imam, qad taqaddama al-bayanu annahu kana bi mujarradi at-tasabbuti faqat min al-mudda'i biduni talabi shahidin yashhadu lahu ala sidqi da'awahu. Kawai zaka faɗi, zaka rantse masa ne, wallahi an yi, wallahi ka tabbata ne, ce ku rubuta. A zamanin Sayyidina Usman da aka karɓi ayoyi ba shaida. To kun ga maganar tawaturin a ina aka samu ta kenan? Su sabbai ba su sa sharaɗin tawaturi ba, saboda Annabi bai nuna musu ba. Da sai sun ce a sai mutawatira, mutum ɗaya zo ce an yi a taran tsayar a rubuta. Kun ga akwai matsala a cikin batun tawaturi, akwai matsala. Wa yu'akkidu sidqa hadha al-qawli asharatu riwayat allati tanussu jiharan ala kauni ayati al-qur'ani bal wasuwarihi la tahtaju. To kamar gado da masun Kano nake gani, mana maraba, a samu shimfiɗa ko a samu abin, Allah taimake ka, maraba da shigowa, a kawo shimfiɗa a sa. Da fata ana ji. A yu'akkidu sidqa hadha al-qawl asharatu riwayat allati tanussu jiharan ala kauni ayati al-qur'ani la bal wala suwari lam yatimma talaqiha bi tariqi tawatur, wa ilaykum ba'd ma yadullu ala dhalik. Wani abu da zan ki rufe da shi saboda lokaci, da yake tabbata wa duk mai sauraro cewa abin nan da nake faɗa shine gaskiya. Maganar tawatur, al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah ya kirkire ta domin ya samo kansa mafita daga wannan rintsi, kuma yi abu wanda yake nuna yana girmama nassi, yana jin tsoron yin fito na fito da abin da ya inganta daga manzon Allah. Yayi wannan dabara take nuna dattakonsa da iliminsa. Yayi babi can ya faɗi abin da ake kai na ittifaki, ya tafi can kuma ya faɗi abin da ya so na riwaya, ya yi ja bakin sai shuru. Wani abu da zai tabbata wa mai sauraro abin da ke faɗan nan shine gaskiya, zan jero riwayoyi za su tabbata wa mai sauraro haka. Bar ko ɗaya mu taɓa saboda lokaci, ba don zo ma mai girma makaman gado da masu a nan zan tsaya, to amma ba zai wuya zo ba mu jiyar da shi hadisin ma'aiki ba a tashi, sai mun jiyar da shi. Yanzu wannan hadisin duk wanda ya ji shi to ladan ga inda za a kai shi can gun. A wanda haka a nan zan tsaye da karatu yau. Jama'a, wannan hadisi Bukhari ya kawo cikin kitabu Fada'il Qur'an gu huɗu, babun unzila al-Qur'anu ala sab'ati arufi, babu man lam yara basan an yaqula suratul Baqara, kitabut tauhid, faqra'u ma tayassara bil Qur'an.
Sai dai maimaita wannan nassi sau huɗu. Muslim bin Hajjaj ya kawo cikin sahihinsa na 271, ya maimaita 818. Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas al-Yahsubi ya kawo a Muwadda juz'i na 1 shafi na 201. Abdurrazzaq San'ani a Musannaf 20,369. Ahmadu dan Hanbali a Musnad na 158 ya maimaita 178, ya maimaita 266, ya maimaita 277. Abu Dawud Sijistani a Sunanu hadisi na 1475. Tirmizi a Sunanu 2947. Nasa'i a Sunanu na biyu shafi 151. Bazzar cikin me da Bazzar Sunan ne da shi ko Musnad? Musnad na Bazzar na 300. Ibn Hibban cikin Sahih 741. Ɗabari cikin Kabir juz'i na 1 shafi na 13. Ɗayalisi cikin me? Musnad 39. Ibn Abi Shayba Musannaf na 10 518. Ɗabari at-tafsir Jami'ul Bayan. Dan aka yi idlaqi to tafsiri ne, in a tarihi ne sai an yi ishara. In aka ce Ɗabarani aka yi idlaqi to a kabir ne, in a sagir ne ko a wasadi sai an ishara. Ko waɗanne da wanda yake ashabul mu'allafat akwai isharori. Eh, daga nake taɓa ku in ji yaya. To amma alhamdulillah na ji da mai a dambun. Da wasu Bagawi cikin Sharhu Sunna hadisi na 1226 da wasu su dai sun kawo su surwato daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab anna Umar marra bi Hisham ibn Hakim ibn Hizam yaqra'u suratul Qur'an, suratul Furqan. Sayyidina Umar ya ce na wuce Hishamu dan Hakim dan Hizam radiyallahu anhu ko anhuma yana karanta suratul Furqan a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ya faru. Sai na Umar ya ce fastama'tu qira'atahu, na saurari karatunsa. Fa iza huwa yaqra'u ala hurufin kasiratin lam yuqri'niha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na je na karanta wata irin qira'a a suratul Furqan ban taba jin ta ba, annabi bai biya mun ita ba. Fa kittu an usawirahu, na ji fushi ya kama ni kamar in tashi yana sallah in kama shi da kokawa fis sala, a tsakiyar sallah din. Fa nazartu hatta sallama, ya ce na dai daure sai da ya idar. Falamma sallama, da ya idar, lababtuhu birda'ihi, naje na cikin kwalarsa. Fa qultu, nace man aqra aka hazihi surata allati taqra'uha, wa ya biya maka wannan sura da na ji kana karantawa a sallah? Qala, ya ce aqra'aniha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya biya mu. Yace qultu lahu, nace mai kazabta, ƙarya kake. Fa wallahi inna nabiyya lahu aqra'ani hadhihi surata allati taqra'uha, domin wallahi ni da annabi ya biya mun wannan sura da ka karanta. Ya zaka ce kuma annabi ne ya biya maka? Ba haka ya biyan ba. Kala ce fan talaktu aquduhu ila annabi, na tafi ina mai jansa girr zuwa gun manzo Allah alaihi salatu wassalam. Fa qultu, nace ya rasulullah, inni samitu hadha yaqra'u suratal Furqan ala hurufin lam tuqri'niha. Ya rasulullah, na ji wannan yana karanta alqur'ani suratul Furqan da lafuzan da ban taɓa jin su a gunka ka biya mun su ba. Wa anta aqra'atani suratul Furqan, ya rasulullah, kai ne shaida a gabanka na zo ka biya mun suratul Furqan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce arsilhu ya Umar, sakkan masa kwalar rigar sa ya Umar. Iqra ya Hisham, Hisham biya mun najimi ka karanta abu ya zafi ya tsakaninka da Umar. Fakar ali qira'atan lati sami'tuhu, sai ya biya, ya ce biya wa annabi yadda ya biya ɗin nan ya maimaita. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hakaza unzilat ya Umar, ya ce dai biya ɗin nan haka aka saukar bai canja ta ba. Sun maƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce iqra ya Umar, to kai ma biya mun yadda na biya maka na ji. Faqara'tu alqur'ana, faqara'tu alqira'ata allati Aqra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na biya annabi ni kuma yadda ya biya min. Fa qala, sai ce hakaza unzilat, kai ma da ka biya din haka ta sauka, da takan da tasan duk haka suka sauka, kowace daidai ce, an biya min kowace ta sauka a haka. A wani lafazin fawaka a fi sadr Umar shay'un, sai na Umar ya ji wani abu a ransa, ya ma'aiki zai ce mai haka? Fa'arafa nabiyyu zalika fi wajhihi, sai annabi ya ga haka a fuskarsa. Amin ji mai riwaya, amma mu mai Alfazazi ya ce mana basirun bi ilmil gaibi qabla kiyanihi, da haka ba dole ya zama a fuskar ba ne. Ai ya faɗa wata ran ya ce ya kuke wasa idan ina na sa gaba na gabas, kun da ni irin ku ne? To yadda nake gani ta gaba na haka nake gani ta baya. Da rantsuwa kai faɗa sallallahu alaihi wasallam. Fadaraba sadrahu, sai annabi ya masa amaliya, operation ilahi, yadda ki kirjinsa. Wanda ba su san meye ba zai ce an daki, wasu zai su ɗauka eh shi yayi wa annabi ma ya dake shi. To wannan dukan daban da wancan na Abu Sufyan, wannan daban ne. Wannan makaminsa ne gaza aka dakar aka ɗaga shi sama. Idribuhu bi ba'dha ne wa qul nadribuhu bi ba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-mauti. Rayawa ce akai wannan, aka dakar mukami ya ƙaru na taraki sai ya riski abin take. Yace sai manzo Allah ya daki ƙirjin sayyidina Umaru, fa kala ya ce abid shaytanan, abid shaytanan, abid shaytan, yi nesa, yi nesa, dan za ku san dukan gashi ko rammar ake, ba duka aka yi mai na tsana ba, ana cewa da shaytan yi nesa, yi nesa, sai da annabi ya faɗa su ya kai shaytan yi nesa, yi nesa, kai shaytan yi nesa, kai shaytan, sai dai maimaita sau uku sallallahu alaihi wasallam. Sun makala, sannan ce ya Umar, innal qur'ana kulluhu sawab, qur'ani dukkan sa wannan kira'o'i daidai ne, ma lam taj'al rahmatan azaban aw azaban rahmatan, muddin ba a canja ayar rahama ta zama ta azaba ko ta azaba ta zama ta rahama ba. Wannan kuma shi ma na karatu ne, wannan shi ma na karatu ne, sai dai ku yi haƙuri. Za a zo babin alqur'anu kulluhu sawabun, shi ma an shiga an danna wasu sai sun dinga cewa yaushe za a fara tafsiri. Sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce innal qur'ana unzila ala sab'ati arufin kulliya shafin kafin. Qur'ani an saukar da shi kan haruffa bakwai, kowanne ciki mai warkarwa ne, mai wadatarwa ne, waraka ce da wadata a cikin kowanne. Faqra ma tayassara minhu, ku karanta shi yadda ya sauƙaƙa. Mana al'amari ne sassauƙa, ku tsananta. Nan shi ma da karatu za mu zo mu tattauna da alarammomin nan na sama can masu jan alif biyu harka uku, jan alif uku harka biyar. Gaskiyar magana na buƙata an sassauta, a sassauta, saboda idan mutum ya saki wannan linzamin ana kai matsayin da duk ƙira'a da aka sai ya ji kuskure ce. Shi kuma manzo Allah yana cewa a sassauta. Akwai wani mahaddaci muka yi hajji tare, muka je harami, muna kan sahu, aka daidaita sau aka yi sallah, su dai su nema yi sallar manyan limaman, shugaban limaman. Ana idarwa maimakon subhanallah alhamdulillah Allah malama ne mai kama wuri, sai ce kai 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 malam su dais ya ce bata shi ɗaya. Wuridin da ya fara da shi ke, shi ba tsaya ke yana gaban Ka'aba ya ribaci me ake kira'a yake bi ilaya, sai da ya kama su dai su gushi da ana idarwa nan ne wuridinsa, ya kama su dai su gushi da. To yanzu duk da dai su dais ko da ya muke da shi, ai maganar gaskiya, ai adalci, in ya zama su dais bai iya karatun Qur'ani, to yaushe za a iya Qur'ani? Kun gani an tsawwala, an tsananta. To shi ma mun zo nan faƙar wata sarminu za mu nasiha ga alarammomi a dinga sassautawa wajen idigamin na wani lokaci yana yawa ƙalƙala kubara da suguran nan yar yan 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 manyan manyan. A gurguje jama'a, a gurguje jama'a, Wannan riwaya mahallu shahida cikin ta dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbata, wannan riwaya tana tabbata mana maganar tawaturi a riwaya ba shi da asali, ba shi da asali. Kamar sai na Umar bai san kira'ar wannan ba, ya zo annabi na cewa bashi ta sayi taka, ana cewa ba zai zama Qur'ani ba sai da tawaturi. Sai su ce a to ai watakila farkon sauka ne ba daɗe ba, dan haka bai sani ba, inda ta daɗe zai sani. Ai annabi na rayi akan abin ake, ba yau ta sauka ba, ko jiya ta sauka, ko shekaran jiya ta sauka, ko watan ta ɗaya, ko ma wata sati. To ai inda ta kai kamar shekara zai zama ya sani. Da za ka kafa hujja da wannan. To mu kwana nan, gobe za mu ɗora kan wannan amsar. Mai girma zan kan a mana addu'a. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Jama'a, ina Qur'ani ana samun istijaba musamman a ƙarshen sa. Wasu sai kaga da an zo addu'a ɗan minti 2 ku far, to kar ya zama daidai ribar ka tashi. Addu'a ba tsauta ake ba, kuma tana da falala babba. A karatu za mu zo irin abin da yake cikin Alƙur'ani na sirrin istijaba. In an zo ƙarshen nan za a addu'a, mutane su dinga haƙuri suna tsayawa a yi su shafa kafin su tashi. Insha Allah kuma a cikin addu'ar a shigar da ‘yan uwan da suke ta ƙoƙarin nan. Kuna gani dai gashi yanzu dama da ni kun ga littafai nan a ledar su. Yau zan je a daren nan ba zan bacci ba sai na yayyage ledar. Na fara kwalli da abin da yake cikin su kafin. To in dai ana kawo waɗannan littafai a leda ko kun ga dole sai an ware lokacin duba su. In ba ka ba zama salli himir ya mil asfara. To Allah ta'ala kare ya mana haka. Allah ya ba mu iko ya buɗa, ya ba mu, ya huwace mana riska da fahimta da aiki da abin da muka fahimta ɗin, ya kuma karɓi abin ya zama yadda dansa muke saboda girman ma'aiki, ya sa tsirar da mu a duniyar mu, ya rabautar da mu a lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An yi fata ya Allah.
Alhamdulillah, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarul Lahi Recording Center wadda ta yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures, ko ya neme ma a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.